Abu na ƙarshe, saƙon da zan isa shine magana tana nan tana ta yaɗuwa a wannan ƙasa a cikin wannan kwanaki cewa akwai wata gagarumar zanga-zanga da za a yi saboda halin da ake ciki na matsi da rashin tsaro. Na'am, kowa ya san Najeriya, yake zaune a cikin Najeriya, ya san cewa ana jin jiki. Babu tsaro tabbas, sai abin da Allah ya bari. Wajibi ne gwamnati ta kula da rayukan mutane. Wannan ba wai alfarma ba ne, dole ne. Duk gwamnati da ta san me take yi, to dole ta kula da rayukan mutane. Jami'an tsaro, ku tsaya tsayin daka, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku tsare rayukan mutane. Menene amfanin gwamnati idan ba za ta tsare rayukan mutane ba? Babu. Wajibi ne gwamnati ta yalwata wa mutane rayuwa mai daɗi daidai gwargwado, duk da ana cikin yadda ake ciki, amma a daɗa ƙarawa. Na'am, ba mu ce ba a yi ba, wallahi wallahi ana yi, ana yin daidai gwargwado, amma bai isa ba. Tsaron da ake bayarwa bai isa ba, taimakon da ake bayarwa bai isa ba. Idan arzikin ƙasa ne kun bari kuna ba da kuɗin gwamnatin, wasu tsiraru su suke cinyewa, kuɗin ba su isa hannun talakawa, kuma ba za ku sa ido ku duba ba, kuma ba za ku tambayi wanda suka sani su gaya muku ba. Wasu suna nan suna cin moriya, talaka yana kuka, kuma an faɗa a jarida an sake biliyan kaza, an ba da kaza, kuma kuɗin baya zuwa wurin talakawa. Ɗan Najeriya yana da mugun wayo na cin kuɗin talaka, musamman halin da ake cikin. Muna tausayawa, muna jajantawa dangane da bala'in da ya same mu a ƙasar nan arewa, a Sokoto, a Sabon Birni ake cewa ko an kashe mutane malam, an zubar da jinin mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan mutane na wannan gari Sabon Birni, Allah ji kansu rahama. Ya Allah, ka sa sun yi shahada. Ya Allah, ka yafe musu kurakuransu. Ubangiji, ya Allah, yanda aka ƙone su haka, Allah ka tsunduma su aljanna. Ya Allah, ka tsunduma su aljanna. Ya Allah, ka yafe musu, ka yafe wa iyayensu, ka yafe wa ƴan uwansu, ka yafe wa danginsu. Allah, ka sa dalilin samuwar zaman lafiya da arziki kenan a wannan guri. Ya Allah, ka sa ƙarshen wannan abin kenan. Tabbas ana cikin damuwa, ana cikin ɓacin rai da tashin hankali. To amma ina so ku gane, mutane, ya kamata mu nutsu. Ita harkar zanga-zanga wani tsari ne da duniya ta ba da dama a yi shi na yadda talaka ko ɗan ƙasa zai iya neman hakkinsa ta hanyar lumana. Ana yin zanga-zanga a Amerika, a Ingila, a ina ne ana yin zanga-zanga. To amma mu yanayin mutanenmu, ɗabi'ar mutanenmu, ta dalilin zanga-zangan nan ɓata gari za su iya shiga su je kuma su jawo mana bala'in da ya fi na yanzu. Wallahi ba wani wanda zai ce wani kada ya je zanga-zanga ko ya hana shi neman hakkinsa, tunda an taɓa shi ya ji ba daɗi, zai yi wa gwamnati bayani wa la'alla ta hanyar da za ta fi ganewa don ta ɗauki mataki. Amma kada ku manta muna da wasu maƙiya ba mu ba, ‘yan uwana. Wani zai zo dalilin ya taya ka ka ƙone ciyawar gonanka, ashe akwai rumbunka a gefe, so yake ƙone maka. Kana juyawa sai ya bunka rumbun wuta da sunan ya zo ya taimake ka. Wannan zanga-zangar, kar ku yi mamaki a samu baƙi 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 da za su zo su shige ciya saboda su biya wata buƙatar su, musamman a wannan gabarin da ake ciki a yanzu. Kun ga ana dab da jajiberin siyasa. Jama'a 'yan arewa musulmi, lalle muna da hakki mu nemi hakkinmu a wajen gwamnati tabbas, amma mu zama masu basira. Kada a zo a yi amfani da mu fa, a zo a jefa ɓangaren mu cikin wahala. Daman muna cikin wayyo Allah mu yasu mun shiga uku. Kada mu bari fa wasu su yi amfani da damar da suka samu su jefa mu cikin tashin hankali, musamman musamman yanzu ana dab da siyasan nan. Akwai abubuwa barkatai abin ne wanda idan ka naked eyes wannan ba zai iya nuna ma bala'in ba. Don haka mutane su yi hankali, su yi taka tsantsan. Kada ka zama kai ne sababin da za ka bunka bala'i a cikin al'ummarka. Na'am, dole mu yi ta caccakar gwamnati ta samu mana tsaro, dole. Wallahi ba alfarma ba ne, wallahi al'azimu ba alfarma ba ne. Dole ne a sama mana zaman lafiya, a dole ne wannan. Amma ba yadda za mu yi, mulkar mu ake, kuma dole mu ce mu nemi lalama a taimaka mana. Wannan muna da 'yanci. To amma kada wajen neman hakkin namu mu bari a yi amfani da mu a zo a yi ta ƙone-ƙone. Idan kuka ƙona gidaje, kuka ƙona motoci, kuka ƙona kaza, daga nan sai a tsallaka kasuwanninmu a fara ƙona. Me alaƙar zanga-zangar neman zaman lafiya da tsadar al'amura da ƙona kasuwanni?
A dawo a tsallaka a fara ƙona masallatai, wasu su zuciya su fara ƙona coci-coci, shikenan ƙasa ta zo ta rikice, a kama yaƙi. Waɗanda suke da makami a ɓoye sai su fito da shi kur, sai dai ku ji ƙasa ta rikice. To wannan shine abin da malamai suke jiye muku tsoro. Amma ina fa maimaita maganar gaskiya, talakan ƙasan nan yana cikin wani yanayi da ya kamata a duba sha'aninsa, a taimake shi, a agaza masa, mu bi hanyar laluma da ya kamata mu samu zaman lafiya, mu nemo hakkinmu kuma mu zauna lafiya. Kada a dalilin nemo hakkin mu wargaza ƙasar, mu hana ƙasar zaman lafiya, mu hana tafiye-tafiye, mu hana kaza. In ka zo ka ƙoƙƙone, ka ƙoƙƙone, ka kakkashe, ka kakkashe, wataƙila wani kuma yana nan yana nema me ya bunka maka wuta a ɓangaren ka. Shikenan mun zo mun shiga uku, mun zo mun shiga wahala. So dan Allah ya ku ƴan uwana, ku sani cewa a cikin harka duk inda kuka zanga-zanga akwai ɓata gari a baya. Za ku zo kuna tafiya a titi kuna ɗaga lafitat, kuna ɗaga alluna na nuna rashin amincewa da kaza, wani kuma kayan wuta ne da fetur a jikinsa da ashana, wani kuma makami ne a jikinsa, wani kuma kaza. Kuma idan fitina ta ɓarke ba wanda ya isa tsaye da ita sai Allah. Idan rikici ya ɓarke ba wanda ya isa tsaye da wannan rikicin sai Allah. Kai ɗin da kake gani wallahi ba ke ba soja ba ɗan sanda, ba an yi zanga-zanga ba, ba an yi EndSARS ba, ɗan sanda nawa ya gudu, nawa aka kashe, soja nawa ya gudu, immigration nawa ya gudu, jami'an tsaro sai da ya kwammace baya iya sa uniform. Amma ku duba dukiyar da aka ƙona a Lagos, ku duba yadda aka mai da jihar Lagos ta zama baya. Jama'a, kada mu bari wasu su huro mana wuta daga wani guri fa, su zo su bunka mana wuta, mu ma mu zama cikin wayyo Allah mun shiga uku bayan wahalar da muke ciki. So mu nemi zaman lafiya. Duk abin da za mu yi, mu haɗa shi da samar da zaman lafiya. Duk meeting ɗin da za a yi, mu haɗa shi da samar da zaman lafiya. Muna da marasa lafiya a asibitoci a kwance birjik. Muna da waɗanda suke cikin kurkuku suna cikin wahala birjik. Muna da waɗanda ba su da lafiya a cikin gidaje birjik. Muna da waɗanda ba su da abin da za su ci, ba abin da za su sha, sai sun fita kasuwa. In aka zo aka wargaza al'amura, aka tada hankalin abubuwa, to al'amura ba za su kai mu ko ina ba. Amma fa wajibi ne gwamnati ta duba yanayin da ake ciki ta taimaka. Allah shine shaida, duk wanda ya ce ba a cikin matsi, ba a cikin wahala, ƙarya yake wallahi. Ana jin jiki, iya jin jiki, amma a gaya wa bayin Allah nan su zama masu tausayi, su zama masu jin ƙai. Duk abin da zai kai a tsananta wa talaka a wannan yanayi, a haƙura fa da shi. Duk wata doka da za ku iya sa ku tsananta wa talaka, ku fa haƙura da shi. Shi fa talaka yana haƙuri, in fa ya tunzura abin baya kyau. Ai kana fitowa kai jiniya a gari ne da zaman lafiya ai. In ka gana wayyo, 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 wallahi gari ne a kwance. Akwai lokacin da motar ma baka isa ka fito da ita ba, amma gane waye kai ma baka isa ba. So muna neman Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.